Bawan Allah. Ashe Allah Ubangiji na ya sa rabon sai mun iya ganin irin su. Wato shi baya bauta kowa sai bauta ƙasa. Baya bautar Allah sai bautar ƙasa.
A'a, ranka ai bautar Allah kula a cikin ta muke. Wannan dai wani taimako ne na ƙasa muke.
Ina bawan Allah. Mun karɓe ka. Sannan ka da zuwa. Za kuma baka masauki. To amma akwai wata magana. Muna da dokoki a wannan garin namu. Lalle ka kula mana da dokokinmu. Kar ka yarda, kar ka yarda kafa ta ɗauke a kama ka da ɗan wani abu. Ka fahimce ni? Yawwa, da matsuwa ta kama ka, kai ƙoƙari yadda za ka riƙe kanka. Ka ji ko? Kai ƙoƙari ka riƙe kanka. Matsuwa tana kama ka, ka kai ƙoƙari ka riƙe kanka. Kar ka yarda shaidan ya zaɓi dai ka je kai abin nan, ka ji ko? Yawwa. Kuma abu na biyu, ka fahimta? Ana ba ku albashi ne?
Ana biyan mu albashi, ranka ya daɗe. Ana biyan mu 27,000.
Da Hausa.
27,000 har da bakwai akai.
To duk wata za ka ɗebo 5,000 ka kawo min.
Ye?
Za ka miƙo min 5,000.
To ai biyar ɗin ce ban san ta meye ba.
To ta fada ce biyar ɗin.
Ita biyar ɗin? To za a kawo ta.
Kowa garin da gani akwai ina da haraji. Kowa na biyan haraji. Na tsora ma 5,000.
Ya a'a, na ce zan kawo 5,000.
To shikenan. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Madalla.
A ranka ya daɗe, an gama. A Allah ya baka nasara. Na ji daɗin wannan tarba da aka yi mu. Kuma ina godiya da karamci da wannan masarauta ta bani. Kuma Allah da zan kiyaye da ƙa'idojin wannan gari.
Mai gari ya ce ka bi doka sau da ƙafa. Kana samun matsala in ka saba dokar garin nan. Ga ɗillin nan.
Wa wa?
Gashi nan.
A kai kai kai. Wannan to ai Allah ya baka nasara, wallahi ban gane mutum ya tsaye ba. Ji nake kuka ce a jikin wata kukar. Wannan ɗillin yemar kaɗan suna, wallahi ɗillin sunan yemar kaɗan. Ai sai dai kawai ce masa ɗan gangami. Ɗan gangam. Zan kiyaye ƙwarai.
Lallasa kan baka biya.
Kaga.
A dai kula.
Za kula, za kula.
Da kyau.
Za kula wallahi. Ai kai ban san cewa. Ai baka gane ba. Shi karatu, in dai kai karatu zai taimaka mu.
Duk da dai na san cewa fuskata ba uwa ce a gare ku, amma ina so mu warware wata matsala da take damun wannan gari. Ni malamin duba ne, kuma malamin mai garinku da yasa ta ƙwace mulki a gare shi. Don haka nake so mu taru mu warware wannan matsala da ta addabe mu, wanda ni ne sanadin ƙullata.
To ai ni a fahimta ta ina ganin cewar ai ba mu da alaƙa da wani al'amari da ka zo da shi, domin kuwa ba mu san me ka ƙulla ba har ka zo kake neman taimakon mu.
Tabbas Ismail, kana da alaƙa a cikin wannan lamari. Ba kai ne saurayin Lawisa ba?
Eh, tabbas.
To abin da nake so in shaida muku, Lawisa ba mutum ba ce, aljana ce.
A na daɗe da sanin wannan. To amma tun da ka ce kai ne sila ta wannan al'amari, ka gaya mana ya aka yi ka zama sila ta wannan al'amari.
Wata rana mai gari yana da gardama. Idan ya ce na buƙatar abu, ya taurare a kansa kenan. Daga komai zai iya samunsa.
To ai wannan ai jihadi ne. Ai ko baka yi mana magiya ba, insha Allah za mu taimaka kuma za mu baka gudunmawa.
Ismail, Kullum ina maka gargaɗi, kada ka jefa kanka a cikin hatsari.
Ye? Ya haƙuri Sa'adu, don Allah ka yi haƙuri Sa'adu. Haba da Allah.
Fili.
In ke daɗe.
Ina so a je a ɗauko min malamin mai gari yau ɗin nan, don gobe duk dan haɗa su cire musu kai.
Salamu alaikum.
Masoyina. Menene kuma cikin irin wannan?
Wallahi wata kyauta ce ta musamman.
Menene haka masoyina? Mi ko min
Yau rabin raina. Haba, haba.
Ismail! Ka tada wa 'yan garin nan bala'i da
Ah, je ka, je ka, je ka, je ka, je ka.
Ka tada 'yan garin nan bala'i da masifa.
Hey.
Tun da ka yaudare ni.
Haba.
To zan zo kanka. Sai na zo kanka. Sai na kifa garin Sai na kifa da garin Sai na kifa da garin nan.
Ƙarya kike wallahi. Ƙarya kike wallahi, ƙarya. Ƙarya kike.
Sai na kifa da garin nan.
Ƙarya kike.
Sai na kifa da garin nan.
Ƙarya kike.
Sai na kifa da garin nan.